Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa ‘yan cikin wannan gida, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya sada mana shi. Sharrin kuma da ke cikin wannan rana Allah ya kare mu alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan al'amurorinmu Allah ka mana jagoranci. Allah ka hije mana gaba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq al-hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. ‘Yan uwa na cikin wannan gida, yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri. Wannan sirri kuma insha Allahu, wannan sirri yana akan tirsasa mutum ya yi abu insha Allahu. In ka wannan sirri, to in Allah ya so ya yarda, duk mutum, duk abubuwansa, duk taurinsa, duk waɗinsa, za ka samu da dama wa'ansu suna da ‘yan uwa ko kuma suna da ubangida, amma yana da tauri baya ɓamɓaruwa ko kaɗan. To insha Allahu da yardar Ubangiji, amma ba mu ce wato ai abin da zalunci ba. Ana samun irin wannan abubuwa da dama. Za ka ga wa'ansu yana yi wa wa'ansu amma ku ba zai muku ba, kuma ‘yan uwansa ne amma ku ba zai muku ba, ko kuma mahaifinku ga yana da zai yi wa wa'ansu amma ku ba zai muku ba. To wannan sirri dan Allah ku jarraba ku gani. Insha Allahu wannan sirri in kuka jarraba ku gani, in Allah ya so ya yarda, za ku yi Allah godiya da yardar Ubangiji fa, amma in Allah ya so ya yarda, ka san komai shi Ubangiji ya yarda. To insha Allahu wannan daga zaran kuka yi wannan sirri mai albarka, insha Allahu za a samu yadda ake so in Allah ya so ya yarda. Wannan sirri ana yin sa ne kamar haka, kamar yadda kuka ga wannan rubutu, to ya sunansa ake rubuta amma a baƙar takarda. A baƙar takarda ake rubutun. Aka rubutun a baƙar takarda, to za ka ajiye, za ka yi laya ne. In ka yi laya za ka ajiye dab da kiran sallar magariba. Dab da kiran sallar magariba za ka samu kogo, kogo na kuka, kogon kuka. In ka je kogon kuka, sai ka sa a ciki. In ka sa a ciki, sai ka karanta Yasin ƙafa uku, Yasin ƙafa uku. Ka karanta akan niyyar duk lokacin da ka tambayi wani ya baka abu kawai ya ɗauka ya baka, ba sai ya wani jayayya a kai ba. To da yardar Ubangiji duk abin da kake so a wajen mutum, in Allah ya so ya yarda, insha Allahu. Kuma ɗan uwa, in Allah ya so ya yarda ya baka. Ɗan uwa, in za a yi rubutu, a tsaya ana nutsuwa ana yin rubutu mai kyau. A tsaya ana nutsuwa rubutu, kuma duk abin da kaga za ka yi, in dai abunka na sirri ne, to kana koma gefe kana yin abunka asirrance, ba wa kowa yana ganin ka ba. Duk abin da za ka yi. Ɗan uwa, ku daure ku jarraba wannan sirri. In ku daure ku jarraba wannan sirri, za ku ji daɗinsa in Allah ya so ya yarda. Sabida kamar da muke gaya muku ne, duk abin da muka sake za ku na jin sa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Duk abin da muka sake ku same.